Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, muna son mu maku wata sanarwa. Ina masoya audio Hausa Novel, mu ne maku albishir da cewa akwai group da muka buɗe a WhatsApp na Muradin Zuciya TV, cewa za mu sauke duk wani labarin da ke ciki na wannan tasha ɗin na Muradin Zuciya TV. Tare kuma da ma wasu labaran da ba mu kai ga ɗora su ba, duk a wannan tashar za ku iya samun su. A cikin wannan group ɗin da za mu buɗe shi ne a WhatsApp da kuɗi ƙalilan. Za ku shiga domin kuma tuntuɓar mu, sai ku nemi wannan lambar 08033481518. Za ku same shi a WhatsApp kawai. 08033481518. Bismillahirrahmanirrahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 62. Ƙarasuwa Imam ɗin ya a hankali, ya miƙa mai hannu ya ce, "Oluwa Tobi." Hannu Tobi ɗin ya miƙa, bakin shi na motsi trying to mention Imam ɗin. Imam name. Da ya shige mashi, hakan ya sa Imam ɗin ya yi murmushi ya ce, "Dr. Imam, you helping me with my back back then at Lagos." "Oh my God." Tobi ɗin ne ya faɗa cikin mamaki, sai kuma with a very clean heart kawai ya rungume shi yadda yaran 'yan gayu ke, ya ce, "Hi Dr. Imam, longest time. How have you been?" Ƙaran buga abu ne da suka ji yasa dukkaninsu suka juyo. Zara ne take ƙoƙarin fasa window ta fito saboda hango Tobi da ta yi. Da sauri Tobi ɗin ya kalle ta, sai ma ya manta ma da Imam ɗin. Ya wajen da sauri ya ce, "Jewel." Daidai nan kam su Dad suka kamo ta tana ihu sosai. Hakan ya sa ya hanyar shiga flat ɗin Granny. Imam biye da shi kam suna buɗewa su Rama ya gani da masu gadin gidan na tattare gilasan da TV da kuma ya fashe ya ƙasa. Haka ya sa ya tsaya turus. Imam ya wuce shi ya yi kuma corridor inda Granny ke tsaye tana kuka sosai. Mom na Ami na lallashinta. Don haukan da Zara ke yi ya wuce tunani. Imam ya wuce su ya buɗe ɗakin da take ciki ya shiga. A hankali ya ƙarasa ba tare da ya shiga corridor ba. Ya tsaya turus yana kallon Granny da ke kuka sosai da kowane da kowa na wajen ma. Buɗe ƙofar da Imam ɗin ya sa ya ido huɗu da Zara da ke kallon shi da ƙwayan idanunta da ya ga sun canja mai, tana ihu tana, "I will kill you, Toby." Ya kasa motsi, ya kuma kasa magana. Ya ma kasa tunanin komai. Ganin haka ya sa Mom ta bar Granny ɗin da Ammi, ta zo wajen Toby ta ce, "Saukan yaushe, Illo?" Kasa ba ta amsa a hankali ya ce, "What is wrong with my wife, Mom?" Kafin ma Mom ɗin ta yi magana suka ji an buɗe ƙofar, Zara ce ta fito da gudu ta kicin. Allah ya sa an share glasses ɗin wajen, da wallahi da ta ji ciwo a ƙafa. Wuƙa ta ɗauko ta dawo ta fito ta yo kan Tobi ɗin da ya juyo ya zuba mata idanu. Da sauri Mom da kowa ma suka yi ihu za su tare ta. Tobi da ya ɗaga musu hannu alamun su barta, har gaban shi ta zo ta ɗaga wuƙan daidai ta ɗora a chest ɗin shi. Imam ya wani irin fisge ya fisge. Juyawa ta ta kalli Imam, sai kuma ta juyo ta kalli Tobi a haukace. Ta ce, "I hate you, Toby. I hate anything that has to do with you. I'm not going to marry you. I swear by Allah, I will not leave you stay with you. Ba zan aure ka ba, kuma wallahi idan ba su raba auren mu ba sai na illata kowa na gidan nan. I hate you with passion, Oluwatobi." Cikin wata irin kalan murya da ta yi raunin sosai yana kallon ƙwayan idanunta na yin take tsanarsa yake gani a ciki ya ce, "Jewel, stop saying this word to me. It hurts. I love." Ai bai ƙarasa magana ba ta ɗaga hannu ta tsinka mai wani irin mahaukacin mari. Ji kake pau, ya kauda kan shi gefe. Ɗakin aka yi tsit, kowa mamaki ya cinye shi. Zabura Granny ta yi ta tashi ta zo za ta yi magana, ya riƙe mata hannu ya ce, "Please Granny, this is an issue between me and my wife. Don't interfere." Sannan ya juya a hankali ya kalli Zara da ke zufa ta ko'ina tana kallon tana huci kamar macijiya. Cikin muryar so da asalin tausasawa kuma da sanyin murya da kuma lallaɓawa kamar ba shi ta mara ba ya ce, "Have I wronged you, Joel? Why are you so angry, baby? What is the matter? I'm here. Your Toby is here. Talk to me, okay?" Zara. Ya kira ta a hankali a tausashe. Kana ganin yadda yake mata zaka san ba ƙaramin son yarinyar nan yake ba. Ido a cikin ido ta ce, "I hate you. I don't want the marriage again. I want you out of my life.
Divorce me. Leave me alone or I will kill you. Wallahi, I hate you, Toby. Anytime I see you, I will like ending your life. I hate you with passion. Ta yi magana ne hannunta yana rawa kamar ta shaƙe shi. Ji ya yi abu ya tokare mashi wuya. A hankali ce, "You hate me, your husband." Wani tsawa ta daka mashi ta ce, "Don't ever call yourself my husband again. I hate you. Na ce na tsane ka da duka raina. I hate you, Oluwatobi, and I will never marry you." Haba shar hawaye da yake riƙewa ya zubo. Zai yi magana da sauri Imam ɗin ya girgiza mai kai, sai kuma ya kama kafaɗar shi ya wajen ɗakin da shi. Yana share hawaye, jiki kowa ya sanyi. Side ɗin shi Imam ya yi da shi, ya buɗe falo ya shiga. Sannan kuma ya zaunar da Tobi ɗin akan kujerar da yake ta share hawaye da hannu. Dan hawaye sai zubo mashi kawai suke shar shar shar. A hankali Imam ɗin ya sa hannu ya ciro handkerchief ya bashi. Ɗago kai Tobi ya karɓa, murya can ƙasa ya ce, "Thank you." Sannan ya shiga share fuskar shi. Imam kuma ya zauna sai da ya ga ya ɗan natsu ya rage hawayen, sannan ya ce, "Did you guys had any issue or quarrel ne?" Girgiza mai kai yayi, ya buɗe baki zai magana sai ga wani hawaye, haka ya sa Imam ya ɗauke kai da sauri. Cikin muryar shi da ke rawa sosai ya ce, "We don't have any issue. The last time I spoke to her was yesterday. Da ta man complain kanta ya mata ciwo. Ni na ma gaya mata, ta ce ta kwanta ta yi bacci tunda dai Granny ta ba ta magani. I love Zara sosai. I can't even begin to imagine my life without her." Ya ci gaba da share hawayensa. Dan jim Tobi ɗin yayi, sannan kuma ya ciro result ɗin cikinta. A hankali ya ce, okay, Imam kenan. A hankali ya ce, "I think you should know this before anyone else." Dago jajayen idanuwan shi ya kalli Imam ɗin da takardar da yake bashi, sai kuma a hankali ya sa hannu ya karɓa. Ganin sunan Zara akai, murmushi Imam ɗin ya ce, "Zara is 4 weeks pregnant." Wani irin zaro ido ya ƙara kallon paper ɗin. Ya tabbata da haka ne, bai san kuma lokacin da ya yarda handkerchief ɗin ya fashe da wani irin kukan murna da dariya ba. Sakawai ya tashi ya zo kujerar da Imam ɗin yake, ya rungume shi tsamtsam ya ce, "I'm going to be a father. Oh my God, is that what you just said, doctor? Zara is pregnant with my child?" Sai kuka kuma da dariya. Abun ma ya ba ma Imam mamaki. From what he see, ko shi bai jin yana ma Zara son da wannan yaron Yarbawan ke ma yarinyar nan ba. Tashi ya ce, "Let me go and give her drugs with injection, she need rest." Yana murmushi ya bi shi da kallo ya fita. Har dare suna gidan, Zara hauka take sosai. Kowa rashin kunya take mashi. Sai wajajen ƙarfe 9 ya mata alluran bacci ta yi, sannan kuma Imam ɗin ya shigo da Tobi. Abba ya tambaye shi akwai wani abu ne, ya ce babu. An yi bincike, babu abin da ya haɗa su. Ammi ta nisa ta ce, "Ni fa na goyi bayan abin da Granny ta ce. Allah aljanu sun shafe ta a makaranta ne. Gaskiya a san abin da za a yi." Jim Abba ya ce, "Shikenan, gobe zan je gidan Zuma na ɗauko malam ya zo ya mata roƙiya." A haka aka yi na'am da zancen. Aka yi da Tobi ya tafi, ya ce a nan zai kwana. Babu yanda za su yi. Haka suka bar shi sun ga surukin zamani. A ɓangaren Imam ne ya kwana. Tun Imam na avoiding nashi har ya kuma sake mai sosai, don ya san bai san komai akan son da yake ma Zara ba. Washe gari tana tashi ta dasa daga inda ta tsaya. Ƙarfe 10 Dad da Abba suka shigo da malami har ɗakin da take kulle. Suka shiga ya kama mata, okay, ya kama ya fara mata addu'a. Sai kuma ya sake ta ya fito, suka mai da ƙofar suka rufe. Duk suka tsaya kallon shi a falo. Abba ya ce, "Baka yi ruƙiyan ba ai." Murmushi ya ce, "Yarku ba ta da aljannu, asiri aka yi mata. Na fito ne saboda dole ku komar da ni na je na kwaso kayan karya asiri da kuma sihiri." Da sauri dukkaninsu suka ce, "Asiri?" Tobi ya taɓa Imam alamun wai mai bayani mai malam ke cewa ne. Imam ya faɗa mai. Granny ta cewa zai ma Zara asiri, wani maƙiyi ne gare ta. Malam ya ce, "Allah masani." Dukkan shi suka ɗaukan shi suka yi suka fita da shi. Almost one hour ya bata, sai gashi sun dawo. Wani ruwa ne a gora na Zamzam ya fara buɗewa first of all. Ya sa aka buɗe bakinta ya bata, sannan ya danne hancinta dole ta sha. Ya ba wa mom wani maganin, ya ce a dafa a haɗa shi a bucket a yi mata wanka da shi. Kafin nan kuma ya ci gaba da kuma addu'a.
Sai da ruwan ya haɗu sannan mazan suka fita suka kai ta bayi, tana kuma faɗa sai da suka yi mata. Sannan suka shirya ta, su malam suka dawo ɗin, yana bata ruwan addu'a tana sha. Kafin can ta fara amai sosai a ƙasa. Tobi ya je wajenta ya tsugunna tare da riƙe ta saboda yadda take aman, yana, "Sorry baby, sorry Jewel, sorry Zara." Tun suna kunya sun ma daina don bai ma san suna yi ba. Tas ta yi aman, sai ga kuma wani blue butterfly ɗin nan matacce a cikin aman. Malam bai ji kyama ba, ya sa hannu ya ciro butterfly ɗin ya nuna masa, ya ce, "Ga asirin nan, da shi aka yi mata sihiri. Ni bana duba balle na gaya muku waye. Amma Allah ya sa kun kira malamai da wuri, shikenan yanzu da ta warke, sai dai ruwan addu'o'in nan za ta dinga sha. Banda haka ta dage da addu'a da askar, ko ma waye Allah zai saka mata." Godiya suka yi ma malam aka biya shi. Shi kuma Tobi ya ɗauke ta ya sa ta a jikin shi ya zauna akan gado ya shafa kanta. "I'm here, Zara. Nobody will harm you again, okay? I will never leave you again. I will stay and take care of you, and our little daddy is here." Ya yi magana a hankali yana gyara mata kwanciya a jikin shi. Bata tashi ba sai yamma. Jikinta so weak. Ganin Tobi kusa da ita ne yana riƙe da hannunta ya lumshe idanu yana bacci ya sa ta yi murmushi. A hankali ta yunkura ta tashi ta leƙa fuskar shi ta yi a hankali, jin motsi ya sa ta da sauri ta juyo. Imam ta gani yana duba magungunan da ya kawo mata. Wani irin kunya ta ji sosai ta sunnar da kanta ƙasa. A hankali ta ce, "Ina yini?" "Lafiya lau. How do you feel now?" Kaina ne ke min ciwo. Yaushe ka zo?" Ta tambaye shi a hankali daidai Tobi na buɗe ido jin muryarta. Bai yi wata kata ba. Okay. Bai yi wata wata ba ya rungume ta a baya. "Zara, are you awake?" Da sauri Imam ɗin ya juya ya fita daga ɗakin. Haka ya sa ta juyo ta tura mashi baki ta ce, "I told you to stop doing all these things to me. If people are around fa." Kyakkyarkacewa da dariya ya ɗaura idanun shi akan cikinta, sai kuma can ya kai hannun shi kan cikin. Haka ya sa ta ce, "What?" Murmushi yayi ya ce, "My baby is inside." Wani irin kwakwalo idanuwa ta tana kallon shi. Daidai Granny ɗin ta shigo ɗakin ɗauke da pepper soup. Dai Imam ya gaya mata a ta farka. Gani yadda suke yanda Tobi ya kuma ya ɗaura hannun shi akan cikinta ya sa ta ce, "Oh, oya, stand up and go to your side. She is fine now. You will not see her again sai kuma an kai ta Lagos." Turo baki ya a shagwabe ya ce, "Granny, I'm talking to my little baby ne fa." Zaro idanuwa Zara ta a gabanta yana faɗuwa kamar zai tsage. Da sauri ya sauka daga kan gadon ganin Granny ta tsaya cak, ya karɓe tray pepper soup ɗin ya ajiye a gefe, sannan ya kamo hannun Granny ya ce, "Granny is kicking the baby." Ya kai hannun Granny kan cikin. Da sauri Granny ta cire hannunta ta ɗan kuma wayance ta ce, "Oya, be going." Ta tasa shi gaba har ƙofa sai da ya fita, sannan ta maida ƙofar ta rufe har ta saka sakata. Sannan ta zo ta ɗauki pepper soup ɗin ta zo ta zauna a kan gadon. Ta ce, "Ya jikin ɗiyar kirki?" A hankali ta ce, "Da sauƙi." Pepper soup ɗin ta ba ta karɓa ta ce, "Oya, ci, cikin ki ba komai." Karɓa ta yi, ƙamshin pepper soup ɗin ya wani daki hancinta. Ji ta hancinta sun yatsi ne. Sai amai da kuma gudu ta ajiye tray ɗin ta bayi. Granny ta bi ta da kallo. Tun about 2 weeks kenan ta ga Zara ta yi mugun kyau, ta yi haske, sai haske take. Ta yi jajir, mamanta na ta ƙara cikowa. Ita ta ɗauka gyaran da take mata ne da kuma magungunan nan, yanzu yarinyar nan buɗe ƙafa ta yi ta bari yaron nan ya mata ciki kafin su ma tare a kai ta ɗakin ta. To yaushe ma aka yi hakan? Ba dai wayo yake yana kuma zuwa yana ɗaukan ta ba da tana a makaranta. Lalle amma yaron nan ya cika tantirin mara kunya. Fitowa ta nan Granny ɗin ta turke ta. Aiko ta ci faɗa. Granny faɗa ta mata kamar uwarta. Daga baya kuma ta barta ta wuce ta fice. Kafin ka ce me, kowa na gidan har su Abba sai da suka gane ciki gare ta. Kunya ya ishe ta, gashi an hana Tobi zuwa, ya ce ya ji ya yarda ba zai dai bar gidan ba. Yana nan inda matar shi take kafin kuma wani abu ya same ta. Ko da yaushe yana a makale da ita a waya. Duk da cikin ba a fasa mata gyaran jiki ba, kuma abin mamaki maganin na zama cikinta, abinci ne dai sai dai a hankali.
Yau iyayen Tobi suka shigo Abuja, duk da sai gobe za su shigo gidan surukansu a sha biki. Amma Tobi ya ƙi tafiya ya je ya gansu, sai da Zara ta sa shi ya tafi. Sannan ya tafi ɗin, ya ce mata ba zai daɗe ba. Wuraren ƙarfe 2 gateman ya shigo, duk su Granny ɗin na falo ana aikace aikace. Ya ce ga wani mutum na yana waje, wai ya zo wajen yar shi ce Fatima Zara. Yana tare da yara guda uku. Granny za ta yi magana, Abba ya ce a shigo da shi. Har falo aka kawo Baba da Habib da Sadiq, sai Abida sun yi fes fes fiyu, dukkansu sun yi kyau. Yaran duka na kama da kuma Baba. Wani mugun kallo Granny ta yi ma baban, ta ce, "Lafiya, me ka zo nema?" Shiru yayi, sai kuma a hankali ce, "Na zo na roƙi yafiyan Fatima ne." Wani kallo Granny ɗin ta mai, ta ce, "Tattara yaranka da kanka ka bar gidan nan, Malam Muhammadu. Ban san wace ce Fatima da kake magana ba. Ta gidan nan ba ‘yarka bace ba." Cike da tashin hankali da na sani baba ya ce, "Hajiya, ku yi haƙuri, ku gafarce ni, duk na tuna me na muku. Allah ya yi walƙiya ya haska mugu, ya haska mugu na gani. Ku taimaki rayuwata, ku kira Fatima na roƙi gafararta. Wallahi da kaina zan tafi. Maiduguri za mu koma ni da yaran nan. Don girman Allah ku kira ta." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na nuna.